A jama'a, kun taɓa ganin inda ake cinikin bayi? Kun taɓa ganin inda ake shimfiɗe bawa kamar za a sayi da akuya, ko a kafe shi a turke, a faɗi farashinsa ko a faɗi nagartarsa domin wani ya zo ya siya? To wannan unguwar da nake ciki ta Fredericksburg an yi cinikin bayi. Sannan wani ya gaya min cewa ai abin yana kusa da ni ma, gaba ɗaya bai wuce tafiyar minti 10 a mota ba. Saboda haka zan je mu nuna mu ga shin ina ne wannan wurin. Akwai wani dutse da ake kira wai Slave Auction Rock, dutsen da ake cinikin bayi ko kuma ake gwanjan bayi a wurin. Ku biyo ni ku sha kallo. Sunana Usman Ahmad Kabara. Kamar yadda na ce, a wannan shekara zan dinga zagayawa da mu wurare domin mu ga abubuwan ci gaba da na koma baya, kuma waɗanda za mu iya koya mu koya, wanda za mu yi watsi da su mu yi watsi da su a namu ƙasashen, saboda yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa kowane gari ko kowace ƙasa tana da irin ci gabanta da kuma koma bayanta. Wannan ce ta sa yau zan shiga cikin unguwar da nake ne, wato Fredericksburg. Wato unguwar Fredericksburg unguwa ce mai tsohon tarihi a Amurka cikin jihar Virginia, kuma ba mu wuce tafiyar daga nan za ka je Washington DC, idan ka hau hanya, babba hanya, ka nufi arewa, to awa 1 ta kai ka Washington. Idan kuma daga Washington ka fito, to za ka nufo kudanci ne, wato south kenan, kamar za ka capital, wato babban birnin Virginia, wato Richmond. To a tsakani Richmond da Washington DC tafiyar awa 2 ce, amma idan ka tsaya a Fredericksburg to ka yi tafiyar awa 1 kenan, kamar ka ci rabi. So daga kuma nan Fredericksburg zuwa can capital, ko kuma in ce babban birnin Virginia na jihar, to Richmond kenan, tafiya ce ta awa 1 daga nan. Saboda haka ga muna tsakiya, ko in ce kun ga muna tsakiyar Washington da kuma Richmond, saboda haka muna tsakiya. Wannan unguwa, abin da ya sa na ce zan ɗan shiga cikinta shine cikin downtown ɗin nan da zan shiga, cikin ƙwaryar birnin unguwar, banda sababbin nan da aka yi a gefe-gefe, to cikin ƙwaryar birnin yana ɗaya daga cikin inda aka yi cinikin bayi a Amurka. Zan kai ku inda da a nan ake auction, wato aka kafa wurin da ake baje kolin sai da bayi, wanda kuma daga nan ake kwasa a yi inda za a yi da su. Saboda haka ku biyo ni cikin Fredericksburg.
Nan shine cikin Fredericksburg, wato downtown za a shiga, aka shigo ko za a shiga, gashi nan Fredericksburg, Virginia. To saman gadon nan tashar jirgin ƙasa ce wadda duk wanda ya zo daga wasu wurare, kamar misali in kuka zo daga ko Washington ko Richmond, duk daga inda ka zo dai nan ce tashar guda ɗaya ta train station da za ka zo ka sauka a Virginia Railway Express ko kuma Amtrak. Gashi nan in kai kwana hagu, gashi nan na tsaya, zan kuma ɗan shiga ɗan hau sama sai ku gani. In mutum ya zo, to a kan wannan saman gadar za ka sauka inda tashar take.
Idan daga Washington ka taho, to jirgin ƙasan nan zai ajiye ka, kai kuma sai ka sauka ka tafi ka je ka shige cikin unguwar ta Fredericksburg, wanda a nan za ka sha kallon gari.
Bayan na fito ne kuma sai na sake dawowa ta inda na shiga kenan, wannan gadar wanda na ce muku daga nan za ka yi nan sai ka shiga ne cikin ainihin ƙwaryar birnin. Nan one way ce, za ka koma ta ɗaya ɓarin. To wannan junction ɗin shine mahaɗar da aka yi harkar cinikin bayi tun shekaru sama da 176 da suka wuce. Gashi nan. Kaɗan ne abin da ya canza a wurin, sai dai ƙila gine-gine da suka zama na zamani. Gashi nan, nan ne wannan Planters Hotel ɗin yake ainihin lokacin a nan ake cinikin bayi ɗin in an kafe. Dutsen kuma wannan gashi nan muka zo za mu tsallaka a daidai nan wannan fallen farantin nan, to daidai nan aka cire wannan dutsen. Yanzu sai dai ka ga wannan fallen a matsayin dutsen.
To wannan wurin da nake yana ɗaya daga cikin unguwannin da aka yi cinikin bayi a nan. Sannan kuma duk abin da ya faru a wannan waje a shekaru kamar 170 da suka wuce, an kafa wani dutse wanda ake cinikin bayi da shi, wanda wannan shine symbol ko kuma alama ta cewa nan ana sai da bayi. Za ka ga an sa mushi kuɗin bawa da makamantansu. Saboda haka wannan ginin da nake tsaye a gaban shi, to kusan in ce nan ne inda ya zama cibiyar saye da sayarwar bayi. Za a zo a ce wannan bawa ƙarami ne ko ƙato ne ko wane ne, yana da lafiya ko ba shi da lafiya. To a nan da kuke gani akwai wani dutse a nan wurin, wanda wannan allon da kuke gani gashi nan, za ku gan shi a tsakiya an yi wani allo da rubutu, zan je in nuna muku shi. Wato allo ne da yake nuna an cire wani dutse a wurin, wato dutsen yanzu an kai shi ɗakin tarihi.
Akwai dutsen da aka kafa wanda shi ne yake nuna cewa alama na sai da bayi a wurin. Saboda haka wasu suna ganin cewa yana tuna musu tsohon tarihi, wasu kuma suna ganin cewa ai an ma kashe tarihin aka cire shi daga wurin, domin daga ƙarshe dai an yi nasarar ɗauke wannan dutse aka kai shi ɗakin tarihi na cikin unguwar Fredericksburg, wanda in mun samu dama za mu nuna muku wannan waje da sauri. Wannan dutsen an ɗauke shi saboda yana tuna wa wasu baƙin cikin bauta da aka yi na cinikin bayi da makamantansu. Wannan ce ta sa na ce to ya kamata in zo in gani. Idan kuka biyo ni, ga wannan ginin gashi nan, wannan gini da ke bayana, to a nan aka yi wannan abu. An yi wannan abu tun shekaru kamar 170 da suka wuce kamar yadda kuke gani. Wato an kafa wannan dutse a wuraren 1843, wato kamar shekarar 1843. Sannan gashi nan za ku ga ga dutsen nan a hoto da wani bawa a jiki, wanda in aka zo sai ka siye shi a nan, an ɗaure shi a jiki nan za ka zo ka siye shi. Bayan matsi ya yi matsi aka canza zuwa dole a cire wannan dutse daga ƙarshe. To ga dai wurin da nake nan, za ku gani junction ne wajen. Ina kan hanya ta ta zuwa Fredericksburg Museum mu gani ko za mu iya ganin wannan dutsen da aka maida shi wurin aka ajiye, wanda shine alamar dutsen cinikin bayi. To wannan ginin shine Fredericksburg Museum. Gashi nan za ku ga an rubuta Fredericksburg Area Museum. Wannan bari mu je mu karanta mu ga meye ka'idar shiga ɗin. To jama'a, kamar yadda na ce zan leƙo museum ɗin nan, gata na leƙo, amma kash, Fredericksburg Area Museum tana rufe, domin kuwa sun ce sun rufe ta. A waccan takarda da take can baya na abin da aka rubuta kenan, an rubuta cewa an rufe wannan museum amma ba dindindin ba fa. An rufe ta na tsawon kusan watanni 2 ne, daga watan Janairu zuwa watan Fabrairun shekarar nan ta 2023, domin za a yi nune-nunen abubuwan tarihi a 2023 ɗin nan na watan Maris kenan. Za su buɗe ta 1 ga watan Maris. Saboda haka idan suka buɗe za mu zo mu leƙa mu ga ina wannan dutsen ne da aka ciro shi daga can inda na fara tsayawa, inda na ce muku nan aka kafa shi asali tun shekarar kusan 1840 da wani abu. Saboda haka sai mu ga wannan dutsen da aka ce a cire shi don kai dinga tuna mutane tarihi, to an kawo shi cikin ɗakin tarihi domin wanda yake so ya zo nan ya kalle shi. Wannan wajen shi ne bayan ita wannan museum, wato gidan tarihi wanda aka kawo wannan dutsen da ake cinikin bayi kamar yadda na ce muku. To amma kamar yadda na ce sun riga sun rufe ta January, February ɗin nan, sai March za su buɗe ta. Saboda haka idan muka samu lokaci suka buɗe, to za mu zo mu ga menene a ciki, sannan mu ga abubuwan tarihi, sannan mu ga wannan dutsen da aka yi cinikin bayi wanda aka ce a cire shi daga cikin gari na Fredericksburg downtown saboda me? Kar ya dinga tuna mutane baƙin cikin bauta da aka yi. Sunana Usman Kabara daga Virginia a Amurka. Sai an jima mu haɗa wani bidiyo.